من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi Arba'una Hadis na al'imamun Nawawi, littafi mai tarin albarka karɓaɓɓe a duniyar musulunci. In ba a manta ba, karatun da ya gabata muna cikin hadisi na huɗu ne. Mun karanta matanin hadisi sai lokaci ya ƙure mana, wanda muka ce a bi mu bashin sanin abin da wannan hadisi ya ƙunsa a karatu na gaba. Muka ce hadisin nan ya ƙunshi abubuwa na rayuwar ɗan adam tun daga farkonta har ƙarshenta. Ya ɗauko bayanin yaya ma halittar ɗan adam ta fara tun yana gudan maniyi har zuwa ƙarshen rayuwarsa ta shiga wuta ko aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana tattara halittan ɗayanmu tsawon kwana 40 yana maniyi. Mun fara bayani game da maniyi cewa maniyi da yake fita a lokacin sha'awa ko saduwa wata ƙwayar halitta ce mai rayuwa, yana da ɗan ƙaton kai da bindi haka. Ƙarami ne ƙwarai, saboda ƙanƙantarsa ido bai iya gani sai an sa abin da zai girmama ƙaramin abu sannan a gan shi, amma a ɗabi'ance kai tsaye ido bai iya ganin shi nan take. Saboda haka a lokaci guda idan mutum ya sadu da iyalinsa yana iya fitar da maniyi sama da miliyan 25 a lokaci guda, kuma duka kyauta, baka sai kowanne ba. Idan suka fita suna iyo cikin wani ruwa da muka yi bayani a baya, wanda ruwan yana ɗauke da abinci da abin sha da komi nasu. Da haka su ma rayuwa gare su halitta ce, wanda Allah ya ƙaddara zai zama ɗa shi ne zai faɗa cikin fallopian tube, wannan ƙallemun mahaifa guda biyu, sai ya faɗa ga ɗaya. Sannan saƙo ya zo daga hormones cewa a sako ƙwai daga ovary, don mace ba ta da maniyi, ita ƙwaya ƙwai take da shi na haihuwa, namiji shi ke da maniyi. Sai in saƙon ya isa cikin 'yan dangira wato mobile, sai ƙwan ya fito, sai ya faɗo cikin fallopian tube, sai su haɗu da wannan ainihin wato maniyi, sai su haɗu, sai su koma tsanwar kala. Shine Allah yake cewa inna khalaqanal insana min nutfati amshajin, gaurayayyen ruwa. Wannan shine nutfati amshajin ɗin. Ga maniyi ya zo ya haɗu da ƙwan mace, da sun haɗe sai su koma tsanwar kala. Shine likitoci ke cewa a wannan lokaci fertilization ko kuma zygote, wato farkon tsarin da aka fara halittar ɗan adam. Daga nan sai ya fito daga ainihin wannan cikin fallopian tubes ɗin, ƙallemun mahaifa, sai ya dawo cikin mahaifa, ya je inda aka tara jinin can da muka yi bayani a baya, sai ya maƙale wurin. Akwai wata 'yar shimfiɗa da ta tare wadda suke ce ma al-ghisha'ul mubattin lirrahimi, ita ce endometrium, sai ya ɗan huda ta, yana tsutsar wannan jini a matsayin abinci da abin sha. Da bangon mahaifa ke girma, yanzu sai ya zama shine zai riƙa girma, sai wannan 'yar shimfiɗa ta endometrium kuma ta zo ta lulluɓe shi, Ta yi masa kamar bargo yadda za ta kare shi daga wata illa ko cutar da za ta iya samun shi daga cikin mahaifa. Dama Allah ya ce fi ƙararin makin aka aje shi. Allah kenan. To shi ne manzon Allah ke cewa zai yi kwana 40 yana maniyi a tashin farko kenan. Yayin da mutum ya sadu da matarsa ya wannan al'amari ya faru. Bayan ya cika kwana 40 a matsayinsa na maniyi, to zai canza ya koma gudan jini kuma wasu kwana 40. To sadda zai koma ba nan take zai koma gudan jinin ba, kuma ba wai gaba ɗaya zai kwana 40 ɗin duk yana maniyi ba ne kalan maniyi. Yana nan maniyi a hankali yana ɗan canzawa, yana ɗan canzawa a hankali, a hankali, a hankali. Ko da zai kammala kwana 40 ya gama canzawa daga kalarsa ta maniyi yana komawa ja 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 a hankali. Ko da zai kammala kwana 40 ɗin ya gama canzawa ya koma gudan jini sandararre. Ya koma gudan jini sandararre. Idan ya koma, shi yasa wani lokaci mace in ta yi ɓari a irin wannan lokacin sadda ya koma gudan jini, za ta ga ta yi ɓari amma wani jini ne dunƙulalle. Gashi jini ne amma ba nama ba ne, ba tsoka ba ce. To wannan ya kammala canzawa kenan a hankali a hankali daga mani ya koma gudan jini. To in ya dawo gudan jinin kuma dunƙulalle, nan ma zai kwana 40. To shi ma kwana 40 ɗin da zai yi, wannan sandararren jinin da yake dunƙulalle, shi ma a hankali zai ta yi a hankali a hankali, kalar jinin tana canzawa, kalar jinin tana canzawa har ya koma gudan tsoka kuma. To in ya koma gudan tsoka shi ma zai yi nashi kwana 40. Haka abubuwan za su ci gaba da tafiya ɗaya bayan ɗaya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ambata. To kaga a nan in ka haɗa 40 so uku shi zai baka kwana 120. Idan ya cika waɗannan kwanaki to shi ne ya zama gudan tsoka. Ita kuma gudan tsoka ɗin nan, bayan ya gama kwana 40 ta farko yana mani ya koma gudan jini, kwana 40 ta biyu kaga 80 kenan. To idan ya shiga cikin kwanaki na zama gudan tsoka, ita ma tana da mataki biyu, muhallaka da kuma ghaira muhallaka. Akwai sadda ga ta tsokace amma ba a sa mata rayuwa ba. Akwai kuma sadda za a zo a sa mata rayuwar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani a hadisin, kamar yadda Allah ma ya faɗi a cikin suratul hajji aya ta 5. Za ta tsaya tsawon kwana 40 tana canzawa ɗaya bayan ɗaya har zuwa wato cikar kwana 81. Daga kwana 81 zuwa kwana 120. Nan malamai sun yi saɓani. Shin tun daga rana ta 80 zai koma gudan tsoka? Ko kuwa sai ya kai ta 81 don ya kammala wannan? Wasu malamai suka ce daga kwana na 81 ne zai canza, ya gama 40 ɗin shi ta biyu. Kamar yadda Fauzan ya kawo. Shi kuma Uthaymin ya nuna yana iya yiwuwa ma daga kwana na 80. Domin me? In dai ya ɗauko ya shigo cikin kwana na 80 ɗin, ai ya cika kwanakin da manzon Allah ya ambata. Ko awa ɗaya ya ɗauka ko minti 2 ya ɗauka a cikin kwana na 40, ai da ya shigo. Kuma yana iya canzawa tun a cikin waɗannan awoyin na wannan kwanan na ainihin wato 40 ɗin ta biyu. A taƙaice dai, radda Allah ya ga dama ya tsara ɗin, tun daga rana ta 80 ɗin ne ko daga rana ta 81, duka zai iya faruwa. Yana nan yana canji har zuwa kwana 120.
Ba zai bayyana, wato sadda yake tsokar kuma zai canza a hankali a hankali, kuma sai koma surar ɗan adam, ta yadda zai zama ga kai kana iya mamma da yana tsoka ce kawai dunkulallata, daga baya kuma sai ya canza, sai ga kai na mutum ya fita, ga hannaye, ga yatsu, ga ƙafafu, sura ta ɗan adam. Wannan tsokar ta juye kuma ta koma wannan kalar. To malamai suka ce wannan kuma ba zai kammala ya koma da siffa ta halittar ɗan adam ba sai ya cika kwana 90 mafi yawanci. To idan ya cika waɗannan kwanaki 40 na tsoka, kaga yanzu ya cika kwana 120 kenan. 40 ta farko ta mani, 40 ta biyu ta gudan jini, 40 ta uku ta yana gudan tsoka. To yanzu ya cika kwana 120, sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ikan da ke kula da mahaifa, sai ya taho wajensa. Mu diba irin wannan jama'a. Shine Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi maganganu ayoyi daban-daban. Wannan hadisin yana fassara waɗancan ayoyin, ko waɗannan ayoyin suna fassara wannan hadisin. Misali, cikin Suratul Tariq Allah ya ce: "Falyanzuru al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib." Dan adam ya diba ya gani daga me aka halicce shi. An halicce shi ne daga wani ruwa mai tunkuɗa juna, shine maniyin. Yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib, wanda yake fita tsakanin tsatso ko kace ƙugu da ƙashin bariwargi. Suratul Mursalat Allah ya ce: "Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun." Allah madaukakin sarki ya ce: "Alam nakhluqukum min ma'in mahin", ashe ba mu ne muka halatta ku ba daga wani wulakantaccen ruwa. Maniyi ake magana. Faja'alnahu fi qararin makin, muka sa shi a wani wuri na natsuwa, makinun, amintaccen wuri. Muka ce muku wancan wuri na bangon mahaifa inda aka aje jinin nan wanda ya fito daga capillary bed ya biyo ta vascular bed ya zo ya cika bangon mahaifa ya kumbura shi, wannan shimfiɗar ta endometrium ta lulluɓe shi. Muka ce idan ɗan ya fito daga fallopian tubes bayan ya haɗu da ƙwan mace, zai zo ya huda wannan ya shimfiɗar ta endometrium ya riƙa tsutsa. Sai muka ce ita kuma shimfiɗar za ta zo ta yi masa kamar bargo ta lulluɓe shi. Maimakon da bangon mahaifa ke girma, yanzu shi zai riƙa girma in yana tsutsar wannan jini. Ciki akwai abinci da abin shan shi da kuma iskar da yake shaƙa. To shine Allah yake ce muka sa shi fi makani in waje alnahu fi qararin makin, sai muka sa shi a wani wurin natsuwa kuma amintaccen wuri, babu abin da zai cuta mashi. Ita kanta uwar bata san yadda ake ba shi cikakken kulawa ba. Ila ƙadarin ma'alum, zuwa wani lokaci sananne a wurin Ubangiji, ranar kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza uwar za ta haife shi. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Allah maɗaukakin sarki ya ce sa'an nan muka nuna iyawarmu, madalla da mu masu nuna iyawa. Ayoyi ba su gushe ba suna faɗin yadda aka tsara halittar ɗan adam. A cikin Suratu Ali Imran Allah ya ce: "Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwa al-azizul hakim." Lalle Allah babu abin da ke ɓoyuwa a gare shi a cikin ƙasai ko sammai. Shi ne wanda ya tsara surarku a cikin mahaifa yadda ya so. La ilaha illahu, babu abin da ya cancanci bauta sai shi, al'azizu mabuwayi, alhakimu mai hikima. A cikin Suratul Hajji aya ta 5 Allah ya yi cikakken bayani kamar ma wannan hadisin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wannan aya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake fassarawa a cikin wannan hadisi, inda Allah yake cewa: Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayra mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa min qabl wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Allah madaukakin sarki kenan. Allah yake cewa ya ku mutane, idan kun kasance kuna shakka ko kokonto game da in kun mutu za a tada ku, ku tuna fa mu ne muka halitta ku daga turbaya. Asali kakanmu Annabi Adam daga turbaya aka same shi, Allah ya halitta shi. Sannan aka tsara zuriyar shi za ta riƙa rayuwa min nutfatin, ta hanyar saduwa a samu maniyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin, sannan daga gudan tsoka. Ka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Allah ya ce thumma, asali daga turbaya ne, thumma min nutfatin, sannan daga maniyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin, sannan daga tsoka, mukhallaqatin wa ghayra mukhallaqa. Mukhallaqatin ɗin nan ita ce wadda ake halittawa da kuma wadda ba a fara tsara ainihin halittar ba, don mu bayyana muku wa nuqirru fil arhami ma nasha, sannan kuma mu ainihin tabbatar da abin da muka so a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abin ambato. Allah ya san ranar kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza za ta haihu, kuma in ta haihun ga irin ɗan da za ta haifa. Summa nukhrijukum tiflan, sannan mu fitar da ku a matsayin ga jariri na an samu mace ko namiji. Thumma litablugu ashuddakum, sannan haka za ku yi ta girma a hankali har ku kai shekara 40, 45, kuma a dawo a fara gangara, cikar ƙarfi ya samu. Wa minkum man yutawaffa min qabl wa minkum man yuraddu ila arzalil umri. Wani zai mutu kafin wannan lokaci, wani kuma zai tsufa tsufa tukub ya koma inda ya fito. Wani ma da rarrafe yake yi a yana jariri ko, to wani ma sai ya koma yana rarrafen saboda tsufa. Likai la ya alama min ba'di ilmin shay'a. Ku diba yadda Allah ya tsara waɗannan abubuwa. Haka Allah maɗaukakin sarki ya tsara komi. A lokacin da aka tsara waɗannan abubuwa ba a yi shawara da uwar yaron ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki da yake cewa shi ya san abin da ke cikin mahaifa da abin da uwa ke ɗauka. Wani sai ya ce wai ai yanzu zamani ya ci gaba, likita ma yana iya sanin mai mace za ta haifa. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan maganar da Allah ya faɗa tana nan har gobe, babu wanda ya isa ya san abin da uwa ke ɗauke da shi sai Allah. Maganar da ake cewa likita ya je ya auna a ce za a haifi namiji ko mace, ai likita bai yin wannan sai in ya riga ya zama namijin ko macen. Likita na iya zuwa ya auna ya ce eh namiji ne ta samu ko mace ce, kuma ma suna kuskure. To kaddar ma ya ce namijin ne ko mace, amma ai bai gano namijin ba ne sai da ya zama namiji, bai kuma gano macen ba ne sai da ta zama macen. Amma shi Allah maɗaukakin sarki tun kafin ma uban ya auri uwar, Allah ya san za su yi aure kuma za su sadu ranar kaza, saduwa ta ranar kaza da watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza, nan ne za a samu maniyi ya haɗu. In ya haɗu kuma wannan maniyin a ƙarshe zai samar da ɗa namiji ko mace. Shi Allah ya san wannan tuntuni tun kafin abin ya faru. Shi ko likita sai da abin ya zama ne sannan ya sa abin ɗaukar hoto ya ɗauko mishi hoton ya ga alamu da suke nuna kalar jikin irin na namiji ne ko mace. To wannan ai ba abin mamaki ba ne. To ko kai da baka da na'urar aka haifi ɗan, ai kana iya gane namiji ne ko mace bayan an haife shi. To ai shi ma sai da aka samu ɗan sai aka sa na'ura sai ta ɗauko hoton sai ta ga lallai ga alamar jikinsa ya nuna nan na mace ne, nan gashi ana iya bambance namiji ne ko mace. Sannan ne ya faɗa. Kaga bai san abin da uwa ke ɗauke da shi ba sai da abin ya zama.
Amma shi ko Allah ya sani tun kafin abin ya zama cewa ga abin da za a samu. Wannan shi ake nufi. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. To bayan ya kai wannan matsayi, za a turo mala'ika ya hura masa rai. Za a turo mala'ika fa yi umaru bi arba'i kalimatin, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai a umarce shi da wasu kalmomi guda huɗu. Bai katabe rizqihi. Farko dai sai aka ce fa yunfakhu fihi ruh, sai ya hura masa rai. Ran nan da zai hura shi mala'ika, dama mun faɗi a baya cikin hadisi na biyu cewa mala'iku suna da ayyuka daban-daban da Allah maɗaukakin sarki ya tsara musu, kowa da inda aka wakilta shi. Akwai mala'ikan da aka sa mai kula da mahaifa da tsarin haihuwa da yadda abubuwa suke. Allah ya sa shi ne mala'ikan da ke kula da mahaifa. To idan aka kai wannan marhala ya cika kwana 120, sai wannan mala'ika ya zo, sai a umarce shi ya hura masa rai. Idan ya hura wannan ran da izinin Allah, sai ran ya shiga. Wannan rai jama'a, babu wanda ya san haƙiƙanin rai sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan ran da mala'ika zai zo ya hura, wannan ilimin shi ma ya gagari duk wani likita a duniya, ya kuma gagari duk wata na'urar likitoci da kowace irin na'ura a duniya. Babu wani injiniyan da ya isa ya gano wannan abun hayyo. Mai yiwuwa ila an tatli a shamsu min magaribiha. Ya rai yake, a ina ma ake aje shi a cikin gangar jiki, babu wanda ya sani. Shi mala'ika zai hura masa rai. Jama'a, al'amarin rai a cikin gangar jiki hura shi ake, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, wa Maryamu ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Fanafakhna fihi min ruhina, sai muka hura masa daga ruhinmu. Ana hura shi cikin gangar jiki, sai dai ba mu sanya tsarin yake ba, domin wannan yana daga cikin al'amuran gaibun da Allah ya ban kansa sani. Ɗan adam bai sani ba. Har yau babu likitan da zai ce maka rai dogo ne ko gajere ne, ko fari ne ko baki ne, ko yana da kai ko yana da ƙafa ko ya yake, bai sani ba. Bai da na'urar da za ta iya gani. Al'amarin ya fi ƙarfin likita, ya fi ƙarfin injiniyan da zai yi na'urar da za ta gan shi. Sannan rai gangar jiki ce, domin hura shi ake. Idan aka hura ran sai ya shiga cikin gangar jiki. Sai dai malamai suka ce, shin gangar jiki ne irin gangar jikinmu haka alkathif, irin gangar jikinmu wanda yake ɗauke da ƙasa da nama da ainihin wato jiyoji da jini da sauransu da fata, kamar yadda malaman falsafa ke cewa? Wannan magana da malaman falsafa ke yi, malamai sun tabbatar da kuskure ce, domin ɗan adam bai da wannan karatun, bai san shi ba. Tun abin da baka sani ba baka iya bayani a kansa. Amma ahlus sunna sun tafi akan cewa lalle rai al'amarin Allah ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Isra'i, wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Suna tambayan ka game da ruhi. Ruhi al'amari ne na Ubangiji, shi ya san kayansa. Sai dai mu mun yi imani da abin da muka sani na sifofin da ya zo na game da rai a cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Misali, rai gangar jiki ne. Wannan gangar jiki na rai ya saba ma da irin gangar jikinmu. Allah shi ya san haƙiƙanin yadda yake. Wannan shine abin da muka yi imani. Sannan akwai abubuwan ban mamaki a cikin al'amarin rai. Idan mutum ya kwanta bacci, rai zai fita daga gangar jikin. Ƙila Ran nan zai kai yanzu kana nan sai gan ruhinka ya tafi Saudiya, sai ka ganka can kana ɗawafi, ga gangan jikin nan kana bacci, ran ya fita. Ko ka ganka a cikin mota ko jirgin sama, ko ka ganka kana yawo wani wuri, duk ya gama yawon shi kuma ya dawo ya shiga jikin, kuma kana nan baka mutu ba. Dama mutuwa kala biyu ce, akwai mai takaitaccen lokaci, akwai doguwa. Wannan mai takaitaccen lokaci ita ce bacci ko suma. Akwai kuma mutuwa wadda har gangan jiki zai shiga kabari ko kuma ya shiga wani yanayi zuwa tashin kiyama. Duka rai yana wannan. Hakanan mala'ika zai zo ya hura rai a cikin wannan gangar jiki. Da yana tsoka, ga kai ga kafa ga menene, idan aka hura masa rai shikenan. Da yana sandararriyar tsoka, da an hura mai rai, uwar da ke ɗauke da cikin za ta ji cikin ya fara motsi, domin yanzu ya zama mutum, ya zama mai rayuwa. An hura masa rai zai fara motsi, uwar na jin sadda yake motsi domin ya zama mutum. Amma kafin wannan lokacin, kafin a hura masa rai, uwar ba za ta ji wannan motsin ba. To bayan wannan, wayi umaru bi arba'i kalimat, sai a umarci wannan mala'ikan da wasu kalmomi guda huɗu. Bi katabi rizqihi, a ce ya rubuta arzikin da wannan ɗan zai mallaka a rayuwarsa gaba ɗaya. Yanzu mun ji an halicce shi, an hura masa rai ko? Tun daga tsarin halittarsa yadda ya zo har ya zama cikin mahaifa, har aka haife shi, ai har aka same shi yana gudan mani, ya koma gudan jini, ya koma tsoka, yanzu gashi har an hura masa rai. To sai kuma a umarci mala'ikan bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Sai a ce ya rubuta arzikinsa da ajalinsa da ayyukan da zai yi a duniya, kuma ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Za a umarci mala'ikan ya rubuta. Wato tun kafin ya zo duniyar ma an tsara yadda rayuwar za ta kasance. Don haka insha Allahu ta'ala za mu tafi hutun rabin lokaci, da mun dawo za mu zo mu ji waɗannan abubuwa guda huɗu. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.